أعوذ بالله السميع العليم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على من بأو شهود الأرزاق العلية، سيدنا محمد الخيرات، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن كل المختوم حاتم الختمين ممد الكون أبو العباس شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيلة أبو إسحاق باي برحمة إنياس، ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاج الشيخ الأعظم الذي بورك الله فيه صاحب أسرار رسول الله صلى الله عليه وسلم في الظاهر والباطن أبو الكنسوس وأم الخير الكاكاكين فايدة الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. أما بعد، السادة الكرام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake dawowa da mu wannan shafi mai albarka. Kamar da muka alkawaranta jiya, za mu yi karatu a wannan shafi mai albarka, sai kuma sha'anin maulidi ya zo ya gitta a nan cikin garin Abuja. A shi muna da gayyata maulidi wanda na manta da shi. To da ƙarshe dai mun sanarwa wasu wanda Allah tabaraka ta'ala ya sa da su sani. A taƙaice, ƙarere duk mai kallo da mai saurare idan ya gani title ɗin da muka rubuta shine ƙarerayin Ibn Taymiyyah ga al'umma musulmai, lasiya ma malamai. Ƙaryan da Ibn Taymiyyah ya masu, ya ce maganganunsu ne wannan, wanda kuma mun bincika mun tabbatar ba maganganunsu ba ne, maganarsa ne shi ya ƙirƙira saboda kawai biyar buƙatarsa shi shi kaɗai, inda yake rusa musuluncin Sayyidina Ali bin Abi Talibin alayhi salatu wassalam, inda yake cewa musuluncin Sayyidina Ali bai inganta ba saboda Sayyidina Aliyu ya musulunta yana yaro, shi kuma yaro musuluncinsa baya inganta ga ittifaƙin musulmai gaba ɗaya. Za mu karanto a cikin Minhajus Sunna Nabawiyya na Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda naƙadi na maganganun Shi'a yana warwarewa. To a nan shi ma sai zamiya yake garin yana wa 'yan Shi'a raddi, Shi'a Rafidiyya yana masu raddi, sai ya kai matsayin da yake zagin sahabban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, la siyama ahli bait Rasulullah, bal ma sai ya kafirta Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. To a cikin littafinsa Minhajus Sunna Nabawiyya ya yi magana akan Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Da Ibn Taymiyyah yake cewa, ƙila wai malamai sun ce kufrul sabi laysa mislu kufrul baligh, kafircin yaro ba kaman kafircin balagagge ba ne. Ƙila wala imanu sabi mislu imanul baligh, hakanan imanin yaro ba kaman imanin baligi ba. Yace fa ulaika yasbutu lahum hukmul iman wal kufr wa hum balighun, wa Aliyun yasbutu lahu hukmul kufr wal iman wa huwa duna bulugh.
Muhallin shaɗin magana shi ne ce wasabiyu almauludu, shi yaro da aka ana bijirar masa, ana gudanar masa da hukuncin kafirci ne fi duniya, a nan duniya, bittifaqil muslimina, da ittifaqin musulmai, in ji Ibn Taymiyya. Ƙarya yake yi, babu wasu musulmai da suka ittifaqi akan haka, babu wasu musulmai da suka ittifaqi akan wannan maganar. Ƙarya Ibn Taymiyya yake. Kuma zai ba da kamar yadda ya faɗa cewa ittifaqin musulmai ne, malaman musulunci sun ittifaqi akai, wannan ba gaskiya ba ne. Ibn Taymiyya ya ma malaman musulunci ƙarya a nan. Kuma ba wai mun faɗi haka nan saboda wai rashin girmama Ibn Taymiyya ko rashin yin ladabi masa, wallahi ba haka ba ne, ba haka ba ne. Matsala ne na ilimi, ya faɗa abin da ya jingina wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ba su faɗa ba ne. Shi yasa mai ƙoƙarin warware wa mutane, saboda makafin mabiyansa makafi ne, dan sun makance akan soyayyarsa, sun zama ba sa jin kowa in ba Ibn Taymiyyah al-Harrani ba. Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa masa kawai shine daidai. Abin da Ibn Taymiyyah ya kore, to wannan su a gurin su korarre ne fata fata aka ma abun ma bayan an kore shi. Saboda haka shine mai ƙoƙarin tabbatar wa mutane musulmai su gane cewa wannan abun ba gaskiya ba ne. Abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa shi kawai ya faɗa ne da molon kansa, ya mulmula ya mulmula ya ɗaura ya ce wai malamai ne suka ce. Ba malamai ba ne, babu wani malamin da ya faɗi wannan magana. Ya kuma musulmai ya ce bittifaqil muslimina, da ittifaqin musulmai. To babu wani musulmi da ittifaqi akan wannan matsalan, babu, gaskiya babu. Amma zai ba da maraji, za mu koma mu duba maraji din haka ne kuma sa adalci. Dama mu abin da aka ɗaura mu akai kenan, adalci. A saboda Allah ya ce mana, ya gaya mana a Qur'ani, wala jarmannakum shar'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda ka zai ba da maraji, za mu koma kan maraji din. Sai aka tambayi Ibn Taymiyyah, ya ce wai za aslama qabla al-bulugh fa hal yajri alayhi hukm al-islam qabla al-bulugh? Idan yaro ya musulunta kafin ya balaga, shin za a gudanar da, za a bijirar masa, za a masa hukunci akan musuluncinsa tunda bai balaga ba in ya balaga? Qala, sai Ibn Taymiyyah ya ce ala qaulaini lil ulama, ya ce maganganu guda biyu na malaman musulunci, malamai su yi magana guda biyu, in ji Ibn Taymiyyah. To za mu je mu ji malamai su yi magana biyu nan, kuma zai ba da reference bi khilafil baligh, ya ce amma sabanin baligi, fa innahu yasiru musliman bi ittifaqil muslimina. Idan baligi ya balaga, ya musulunta bayan ya balaga, to da ittifaqin musulmai gaba ɗaya musuluncinsa ya inganta. Wannan muna tare da shi a wannan, da gaske ne, gaskiya ne, haka ne. Wa ma islamu aliyin, ya ce amma musuluncin Sayyidina Ali, ya ce fa kana islamu salasatin mukhrijan lahum min al-kufri bi ittifaqil muslimina. Musuluntan sayyidina, yana magana kan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman da Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma da Sayyidina Ali. Sai ta to musuluncin Sayyidina Aliyu shi bai inganta ba saboda ya musulunta na yaro, amma musuluncin Sayyidina Usmanu da Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu da Sayyidina Abubakar Siddiq al-Akbar radiyallahu anhu ajma'in, musuluncin su ya inganta da ittifaqin musulmai. Wannan gaskiya ne. Yace wa amma Aliyun, ya ce amma musuluncin Sayyidina Ali, wa amma islamu aliyin, amma musuluncin Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu karamallahu wajhahu wa fatallahu sadrahu, ya ce fa hal yakunu mukhrijan lahu min al-kufri? Musuluncin Sayyidina Ali zai fitar da shi ga cikin kafirci? Sai Ibn Taymiyyah ce ala qaulaini, a yana na bisa maganganu guda biyu al-mashhuraini wanda suka shahara, wa masabar Shafi da masabar Imam Shafi, anna islamu sabi, musuluntan yaro, ghaira mukhrijin lahu min al-kufri, musuluntan yaro baya fitar da shi daga cikin musulunci. Yace wai inji Imam Shafi'i, masabarsa ne ta faɗi wannan magana. To yanzu mu kuma za mu nemo masabar Shafi'iyya mai suka ce a kai. Kuma ya ce wai malamai su yi maganganu guda biyu, mu kuma mun ce ƙarya ne da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ƙaryata magana Ibn Taymiyyah da kuma malaman da ya musu ƙarya. Ba ya ce mu dubo masaban Shafi'iyya ba? Imam Shafi'i ya tafi akan haka.
Saboda haka ya wa Imam Shafi'i ƙarya. Za mu je mu tambayi Imam Shafi'i, Imam Shafi'i ka faɗa haka? Idan Imam Shafi'i ya tabbatar ya faɗa haka, to sai mu ce to Ibn Taymiyyah kana da gaskiya, kai gaskiya, mu ne ƙaryan mu ya bayyana. Amma kuma idan Imam Shafi'i bai yace mana a shi bai faɗa ba gaskiya, to Ibn Taymiyyah ya rarika ƙarya, ya sharara ma mutane ƙarya. To bari dai mu fara ƙaryata shi da manzo Allah tukuna sallallahu alaihi wasallama. Mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi ingantacce, kullu maulidin yuradu ala fitratil islami, dukkan wani ɗa da aka haifa ana haifansa ne a musulunci. Dukkan ɗan da aka haifa, duk jinjiri ana haifansa musulmi ne, sai dai babansa da mahaifiyarsa illa abuwaihi yahudanihi au yunassaranihi au yumajjisanihi, sai dai iyayensa su mai da shi ba Yahudi ko ba nasare ko ba majuse. Hadisi dai makamancin haka kamar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana a hadisi ingantacce cewa kullu mauludin yuladu ala fitratil islami wa inna ma abawahu yahudanihu wa yunasranuhu hatta yu'raba lisanuhu fa imma shakiran wa imma kafura, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Saboda haka magana Ibn Taymiyyah ƙarya ne. Hadisin Annabi sallama ya ƙaryata Ibn Taymiyyah al-Harrani. Kar su ce mu muka ƙaryata shi, a Annabi Muhammadu ne ya ƙaryata shi. Saboda haka wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana. Sai mu ɗauki na Ibn Taymiyyah inda ya ƙarya ya kafirta musulmi dan mu burge yin izala. Za mu yi haka kuwa? Gaskiya ba za mu iya yi ba. In izala ku yi haƙuri kawai, ba za mu gaskata malamin ku ba, mu karyata malamin musulunci kuma mu karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai yiwu ba. To yanzu dai dan izala da zai bugo waya ya sani ga abin da Ibn Taymiyyah ya ce. Mace malamin musulunci sun yi ittifaki na farko, yace bi ittifaqil muslimina, malamin musulunci sun yi ittifaki cewa lallai musuluntan yaro, bittifaqil muslimina fa yace malamin musulmai sun ittifaki gaba ɗaya da malamai da ɗalibai da almajirai da majahilai gaba ɗaya. Malamai sun ce sun ittifakin cewa musuluntan yaro ba musulmai bai yi ba, in ji Ibn Taymiyyah. Mu ko mun ce ƙarya yi mu malamin musulunci. Sai kuma ya zo ya ƙara magana biyu har yanzu, ya ce a'a kuma ala ƙaulaini bainal musulmai ulama, malamai su maganganu guda biyu tsakaninsu. Ya ce la siyama Imamu Shafi'i, sai ce Imamu Shafi'i kan ma shi ya tafi akan cewa musuluncin yaro bai ma inganta ba. To za mu nemi Imamu Shafi'i mu ji bayan mun dai kafa hadisi, mun kafa hujja da hadisi manzon sallama cewa malaman musulunci ba su taɓa ittifaki a kai ba, saboda malaman musulunci in dai malaman musulunci ne ba malaman wahabiyawa ba, ba su taɓa ittifaki akan cewa su saba da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hadisi manzon sallama, kullu mawludu yulidu ala fitratil islami, dukkan da da aka haifa ana haifar shi a musulmi ne, a musulmi ne. To bari mu ɗauko littafi, akwai kitabut tajrid na Imam Al-Qaduri, babban littafin masaban Hanafiya ne, yana daga cikin fuqahul Hanafiya. Kusan littafi na kusan na rantsuwa ne, Aqsamul Kitab fi fiqh Hanafiya. Littafin da 08 ya kawo matsaloli guda daban-daban, matsala daban-daban da ya tattauna. Ya tattauna matsala, ma'ana matsala sai da ya kawo matsala guda 937 akan hukuncin islamu sabe al'aqil wa riddatihi, hukuncin musuluntan yaro ƙarami da hukuncin riddan yaro ƙarami. Imam al-Qaduri ya ce mas'ala guda 937, ya ce hukumar islamu sabe, hukuncin musuluntan yaro al'aqil mai hankali, wa riddati da riddansa. Idan aka ce al'aqil yana ɗaukan In aka ce al'aqil, yana ɗaukan mai hankali wanda ba mahaukaci ba ne. Inda yaro ba mahaukaci ba ne, ba wawawa ba ne, to ko da bai balaga ba ya musulunta, musuluncinsa yayi. Allah ya sa ana fahimta. Amma Abu Hanifa shi za mu fara ɗauko maganarsa da shi da Muhammad. Yake cewa islamu sabi allazi ya aqilu islamun, musuluntan yaro mai hankali to musulunci ne. Ibn Taymiyyah ya ce bittifaqil muslimin. To ban san ko Imamu Abu Hanifa baya cikin musulmai ba a gurinsa, ko da yake ya kafirta kowa ma ai can kuma. Ibn Taymiyyah ya yi banna bayan ƙasar nan. Kuma wallahi Izala shine annabinsu. Kana saba wa Ibn Taymiyyah ka ridda, ka fita musulunci, wuta zaka tafi, wallahi wuta zaka je a tafiyar Izala. Kana kuskura ko da wasa ka saba Ibn Taymiyyah, to wuta zaka tafi a fatawan Izala. Wannan shine karantarwar Wahabiyawa. Yace Imam Abu Hanifa da Muhammad yake cewa islamu sabi, musuluntan yaro, allazi ya aqilu, yaro mai hankali, islamun musulunci ne, wa riddatuhu riddatun, ya ce riddan yaro ridda ne. Idan yaro yayi ridda kafin ya balaga, to saboda kan yi fita musulunci, ya fita musulunci, ba musulmi ne. Wannan shine masaban Shafi'iyya, Hanafiya kai. Shine abin da Abu Hanifa ya faɗa a cikin littafin, ka duba matsala na 18,683. Sannan bayan shi akwai Abu Yusuf. Abu Yusuf ya kai magana a cikin matsala na 18,683 da huɗu, yake cewa islamihi islamun wa riddati laysa riddatun. Abu Yusuf ya ce islamihi, musuluntan yaro asabe, islamun musulunta ne, wa riddatuhu, riddansa, laysa riddatun, ba ma ridda ba ne. Daman in ya ce ya ridda, dama ai bai da iko akan kansa. Yace ya musulunta, dama musulmi ne. Saboda haka idan yaro ya ce ya musulunta, ya musulunta, dama musulmi ne. Yace riddansa kuma bai yiwu ba, saboda ai shi yaro ne, babu alƙalami a kansa, babu amru, babu nahayu a kansa, duk abin da ya babu komai. Shine abin da musulmai suka tafi akai. Wannan Imam Abu Yusuf ya faɗi wannan. Sannan bari mu je a gurguje, mu je matsalan Imam Shafi. Imam Shafi ya kawo matsala na 18,686 a cikin littafi Kitabu Tajrid na Imam Al-Qaduri, Tajrid na Imam Al-Qaduri. Imam Shafi ya ce, wa qala Shafi, Imam Shafi ya ce yuhalu bainahu wa bain ahlihi wa yuslimu ila muslimin hatta yablughu, fa in kana wasafa al-islam hukmu islamihi, wa in wasafa al-kufru aqarra alayhi. Allahu akbar kabir. Kaga daman ya ce wa mashabin Shafi, masaban Imam Shafi ya tafi akan cewa yaro idan ya musulunta bai musulunta ba. To Imam Shafi ya ce ƙarya ne, ya ce sha'anin yana kan iyayensa ne guda biyu. Idan iyayensa musulmai ne, to da musulmi ne. Idan iyayensa ba musulmai ba ne, to shi kam da yana nan dama musulmi ne asalinsa. Amma kuma wa yuslima ila muslimun, in ya musulunta zuwa musulunci to musulmi ne, hatta balagu, har sai ya balaga. Idan ya balaga ya tafi akan musulunci, fa in wasafa al-islam, idan ya wasafa akan musulunci to musulmi ne, dama musulmi ne. Yace hukumin islami, hukuncin musuluncinsa. Idan kuma ya balaga ya juya ya ce kafirci zai, to shi kenan kafircin ya tabbata akan shi. Amma idan ba haka ba musulmi ne, yanzu Imamu Shafi'i. Saboda haka Ibn Taymiyya ya ma Imamu Shafi'i ƙarya, kaga ƙarere da yawa malamai kenan.
Da musulmai gaba ɗaya. Yace sun ittifaki, gashi kuma muna karantawa cewa ba su ittifaki ba. Wa qala Zufri, Imam Zufri yake cewa la yakunu islamihi islaman wala riddatihi riddatun. Imam Zufri yace ai musuluncin sa ba zai kasance musulunci ba, dama ai musulmi ne, saboda shi bai da ko iko akan kansa, bai da amr, bai da nahayu. Saboda haka musuluncin sa ba zai zama musulunci ba, kafirci sa ba zai zama kafirci ba, daman ma musulmi ne. Ma'ana kenan asalinsa to wanda ba asalinsa musulmi ne, dan ya ce bare musuluncin ba, ai ba zai zama hukuncin za a amfani da shi ba. Za a hukunci ne da abin da ya zo a Qur'an da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka shi duk da musuluntansa da kafircinsa duk abu ɗaya ne, dama musulmi ne, to ta ya zai ridda? Imam Zufri. Sanan sabansa, sabon Imam Shafi, man qalu, a cikin saƙon suka ce iza aslama hukumu islami bi islamihi, idan musulunta za a masa hukunci da musuluncinsa, hina aslama, a lokacin da musulunta, wa huwa sabiyun, yana yaro. Saboda haka sayyidina al musulmi ne a gurin malaman Shafi'iyya gaba ɗaya. Kuma duka yaro da ya musulunta, yanzu yaron da ya musulunta kwanakin baya a guri na, kaga in a gurin Ibn Taymiya ne ba musulmi bane, yaro ne bai balaga ba. Da shi da uwarsa suka zo gaba ɗaya suka musulunta, da shi da uwarsa suka zo suka musulunta daga Kwara State. Saboda babu wanda ya isa ya ce musuluncinsu bai yi ba. Saboda ga abinda sabon Imam Shafi suka faɗa, matsala ta 18,687. Sannan ƙalu wa ƙala Shafi, suka ce Imamu Shafi'i ya ce fi kitabi, a cikin littafinsa Tahara, a littafinsa mai suna Ɗahara, ya dullu ala zalika, Imamu Shafi'i yana nuni akan cewa musuluntan yaro musulunci ne min hina aslama, a yaƙin da ya musulunta, huwa sabiyun, a lokacin yana yaro. Matsala ta 18,688. Mutum ya je ya duba a cikin littafin Imam al-Qaduri, Kitabut Tajrid, idan bai gani ba sai ya ce ba haka bane, sai ce ba haka bane. Bayan hadisan manzon sama fa da muka kawo, ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mas'ala yace lana qawluhu alaihi salatu wassalam, muna da maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kullu maulidin yuladu ala fitratil islami wa inna ma abawahu yahudanihi wa nasranihi hatta yu'raba lisanahu fa imma shakiran wa imma kafura. Hadis ne muka kawo ɗazu, shine suka ƙara dalili akai, fa atba'ahu abawaihi fi din, in ya fa atba'ahu abawaihi fi din, yan suka bi su a cikin addini, wa naqalahu, suka nakalta masa wannan addinin nasu, an huma daga gare su, nakalto addini daga gare su. Iza araba an nafsihi wa qad wajada zalika fi mas'alatina fa wajaba an yanqula an hukumi abawaihi ila ma azhara min al-islam. Suka wannan shine abin da malamai suka ce. Qalu, aban Imam Shafi suka ce akhbar alayhi salam, manzo sallama ba da labari annahuma yahudanihi, yahudaniya, su Yahudawa ne, hatta yi uraba an nafsihi wa lam yaqul annahu araba an. Saboda duk malamai haka suka tafi, nau araba an nafsihi lazimahu. Mas'ala ta 18,690 daidai kenan. Sannan matsala ta na ƙarshe da samu kawo na 18,691. Kulna, suka ce su malaman almajirai Imam Shafi, masaban Shafi'a, suka ce kulna, muka ce naqalahu da Imam Shafi Abu Hanifa ce kulna naqalahu anil hukmi abwaihi, an nakalto akan hukuncin iyayensa, idza araba li'anna ma ba'da al-ghayatu yukhalifu ma. Abin da aka nakalto da gurin iyayensa shine idan iyayen musulmai ne to ya zo ya ɗauru a kai to musulmi ne. Idan iyayensa Yahudawa ne ya zo ya ɗauru a kai to ya zamba Yahude. Idan ya ɗauru a kai iyayensa Nasara ne, Kiristoci ne, to ya ɗauru a kai to bayan ya balaga kenan, Ba Kirista ne. Amma kuma idan ya saba musu, shi su suna kafirai ko Nasara ko Yahudawa ko Majusawa ko masu bautan gumaka ma da sauransu, mutanen Indiya da sauransu haka. Ya ce to suna nan a wannan matsayin, suna nan a wannan matsayin. Ya kamata a gane wannan da kyau. Abu ne mai sauƙi, mai sauƙi sosai abin. In ya saba masa ya musulunci, saboda haka shi ya san musulminsa, daman ma musulmi ne asalinsa aka haife shi. To idan ya zo ya tsaya akan musuluncinsa, ko ya saba wa iyayen daman su ba musulmai ba ne, ya bi musulunci, saboda haka musulmi ne, yana nan akan wannan hukuncin. Ka ganin Ibn Taymiyyah inda yayi mutane ƙarya ba kyau. Ibn Taymiyyah, ka dinga tsoron Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka a taƙaice mun buɗe namban waya ga masu tambaya, ga masu kira a kira ta WhatsApp a namban da muka sa. Saka Ibn Taymiyyah ya cuci mutane, ya yi ƙarere masu yawa. To Ibn Taymiyyah daɗe yana zaluntar al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana ƙarya da sunan addini ya biya buƙatarsa, kuma wasu su gane ba. Mu muna ƙoƙarin nuna wa mutane ne, mu ba abin da Ibn Taymiyyah ya tare mana, wallahi babu abin da ya tare mana ta'ala. Saboda haka za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu, in masu kira sun shigo sai mu gani, sai mu ci gaba da abin da ya kamata mu yi. Saboda haka ya kamata musulmai su fahimci wannan. Ibn Taymiyyah ya ma abubuwa mutane abubuwa masu yawa. Saboda lalle ya kamata musulmi su lura da wannan, su fahimta irin abin da yake yi marasa kyau, irin cutar da addini da yi. Wannan ba alkhairi ba ne. Waye ne? Saboda haka ba mu samu kiran da ya shigo ba ko? Za mu yi addu'a kawai, saboda ina da commitment a nan cikin garin Abuja yanzu haka, don shiga wasu gurare da ya kamata na shige su yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana gudunmuwa, Allah ya mana dacewa, Allah ya sa almajiransa su fahimci abin da muke nuna masu ba ƙiyayya ba ne. Mu wallahi yan Izala mu masoyansu ne, ba su da masoya a duniyan Allah kamar mu, ba su da shi, ba su da wasu masoya kamar mu a duniyan Allah nan. Saboda haka ya kamata yan Izala su fahimce mu, su ji tsoron Allah, su dawo su tsaya kan addinin musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana dacewa, Allah ya mana gudunmuwa, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkar shi Ibrahim. Fatihar Salatul Fatih. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق نادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق درجة والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Ya silla.